Soyayya wata aba ce wacce ke da matuƙar muhimmanci a cikin al'umma, sannan kuma babban burin duk wasu masoya na gari bai wuce su ga sun yi aure sun raye sunnan manzon tsira. To wannan haka yake. Kamar yadda a ranar Juma'a da ta gabata, wanda ita ce 9 na watan 2 shekara ta 2024, aka ɗaura auren wasu masoya 'ya'yan dangi, Dr. Ismail Idris Alfullati da amaryarsa Dr. Salma Isa Abakar. An ɗaura wannan auren ne a ƙaramar hukumar Tudun Wadan Ɗan Kade da ke jihar Kano, Najeriya. Auren da ya samu halartar al'umma da dama. Bayan an kammala wannan ɗaurin aure a ranar Asabar ɗin da ta gabata, wanda ita ce 10 na watan 2 shekara ta 2024, aka shirya wani gagarumin muhadara domin ilmantar da al'umma da dama. Babban malamin da ya gabatar da wannan muhadara shine a Sheikh Imam Harit Jibrin Muhammad. Ga kaɗan daga cikin yadda karatuttukan nasa ta kasance.
Muna kira zuwa ga wannan amarya ta zama mai jin magana, mai ta'a da biyayya ga mijinta. Ya tabbata hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan mace ta yi sallolinta guda biyar, ta azumci watan Ramadan ɗinta, ta tsara al'auranta, ta yi ta'a da biyayya ga mijinta, to ranar lahira za a ce da ita ta shiga aljanna ta kowane ƙofa daga cikin ƙofofin aljanna wanda ta so. Allahu akbar. Mu yi tunani kan wannan hadithin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mace ta yi sallolinta guda biyar, ma'ana azahar, la'asar, maghriba, isha, asuba, ta azumci watan Ramadan ɗinta, ta tsara al'auranta, ba ta bari wani ya zo ya yi ɓanna da ita ba, ta yi ta'a da biyayya ga mijinta, Annabi ya ce ranar lahira za a buɗe mata ƙofofin aljanna gaba ɗaya. Ƙofofin aljanna guda nawa ne? Ƙofofin aljanna guda 8. To za a buɗe mata a ce ki zaɓi ta ƙofar da kike so ki shiga. Shin bayan wannan darajan da wannan falalan akwai wani daraja? Wallahi amsa shine babu, da duk wacce ta tsaya ta yi tunani. Allah ka datar da mu. Gaba na gaba da za mu tattauna kanta a gurguje, daga nan sai mu je gaba na ƙarshe wanda za mu ba da ƙissa mai cike da wa'azi da abun lura. Wannan gaban ita ce da kai wasu maganganu da ake yaɗawa, wasu maganganu da ake yawo da su. Ana cewa addinin musulunci ya danne haƙƙin mace ko? Addinin musulunci ya ƙwara mace. Addinin musulunci bai karrama mace ba. To wannan maganan wanda ya faɗe ta a bisa sani, inda musulmi ne ya shiga cikin wannan guguwan, ya shiga cikin wannan tarnaƙin da ya tashi, to ya sani da wannan ƙudurin da ya yi, da wannan maganan da ya faɗi, ya fita daga musulunci. Domin babu addinin da ya darajanta mace, ya girmama ta, ya kai ta ƙololuwan matsayi, ya kula da rayuwar mace a kowane mataki na rayuwa irin addinin musulunci. Kuma waɗannan da suke yawo da wannan maganganun, karnukan Yahudawa masu bautan sha'awa, a gurinsu girmama mace da mutuncin mace da sauransu shine kawai ta rinka yawo cikin tsiraici, ta samu wani tsukakken wando ko wani ɗan wannan ta ɗaura, Ta samu wata matsatsiyar riga da an faffasa ta, ta sa, ta ɗaga gashinta sama ta ƙara, ta ɗauko takalmi mai tsini ta sa, tana kakkarya tafiya tamkar me za mu ce wata gurguwar agwagwa tana tafiya. Sai ce to lallai wacce fa ta waye, anti mutahaddira, ke yanzu kin shigo gari kin waye. Domin su dama bayi ne na sha'awa, ba abin da sai so irin su biya ma ransu sha'awan ransu. To suna ganin ta hanyar wannan tsiraici, ta hanyar nan ne zinace-zinace da fasikanci zai yaɗu. Shi sa wani malami yake cewa a duk duniya ba wa'inda suka ci mutuncin mace suka wulaƙanta ta irin Turawa wanda ba san addini. Duk duniya ba da suka wulaƙanta mace ba san kimanta ba da tsadanta irinsu. Ya ce misalin mace a wurinsu tamkar misalin fulawa ne wanda mutum zai je ya tsinko. Idan ka tsinko fulawa da safe, ko kuma mu ce farkon tsinkowa, za ka ga fulawan tana da kyau, koriya shatar, tana da kyau, tana da ban sha'awa, tana ƙamshi. Amma idan ta kai zuwa yamma fa kana taɓa ta sai ta yaƙu ne ta lalace. To haka misalin mace take a wurinsu. Suna amfani ne da mace sanda take budurwa, sanda take da abin da suke so a jikinta. Amma sanda ta tsufa ta kai wasu shekaru, ya zamo buƙatuwan da suke da shi a gurinta babu, to sai su yi watsi da ita su ƙara ɗauko wata. Wani malami ya ce misalin mace a wurinsu kamar misalin sigari ne wanda za a samu taron matasa, sai ɗaya ya kunna sigari ya ɗan zuƙa sai ya ba ɗaya, ɗayan shi ma ya zuƙa ya ba ɗayan, ɗayan ya zuƙa. Idan aka zo na ƙarshe ta ƙare, da ya yi zuƙa sai yadda ta ƙasa ya taki, sai a ƙara ɗauko wata. To haka misalin mace take a gurinsu. Suna amfani da ita ne sanda take budurwa, sanda take yarinya, sanda take da abin da za su iya amfana da shi a jikinta. Wani cin mutunci ne ku tambaye ni ya wuce mace ta zamo abin talla, a sa ta a jikin sabulu? Ko za a yi sabulu sai a ɗauko mace a buɗe a kwara jikinta a sa ta, man shafawa, fina-finai. Wani cin mutunci ne ya wuce wannan? Don Allah babu tsofaffi ne, babu 'yan shekara 80, 90 da wani abu, a rinka sa su a fina-finai mana. Me yasa? Saboda suna da manufa. Manufansu shine sun ɗauko kwangila da jigila na rusa addinin musulunci. Kuma sun gano daga cikin babban hanyar fasa addini da kwai hanyar mace. Ɗaya daga cikinsu yana cewa mu yanzu mun gano yaƙin da muke da musulmai ba nasara, domin muna ƙara sa su su riƙe addininsu, muna ƙara sa su gamgam da musuluncinsu, muna kashe su da imani, masu tasowa kuma sai su fi wa'inda suka rasu riƙe addinin. Haka to yanzu yadda za a yi, gaskiya babban makami da ya kamata mu yaƙi da shi gurin fasa musulmai da musulunci shine makami na mace. A tsiraita mata, a fito da su, a cire musu kunya, a hure musu kunne. Aka yan uwa, addinin mu addinin musulunci ya karrama mace, ya mutunta ta ta kowane fuska na rayuwa. Babu lokaci da mun ci gaba da kawo misalai kan wannan, kuma za mu dakata a nan.
Shi dai wannan muhadara an gabatar da shi ne a ɓangaren maza da kuma ɓangaren mata. Bayan an kammala, mun keɓe wasu daga cikin waɗanda suka samu halartar wannan muhadara inda muka ji ta bakinsu.
Fatima Abubakar. To, ina ma Alfulati fatan alkhairi, fatan Allah ya bashi zaman lafiya da shi da amaryar shi. Allah ya nuna mana na 'yan baya.
Sunana Hauwa'u Aliyu. Allah Ubangiji ya ba su zaman lafiya, ya ba su zuri'a ta gari.
Sunana Fatima Salihu. Alhamdulillahi, a farin ciki nake yi sosai. Ba ƙaramin farin ciki da godiya da Allah ba da na yi, wanda Allah ya nuna min wannan, wanda waɗansu sun so su gani ba su samu ba, amma Allah cikin ganin damansa da ikonsa Allah yadda muka gani, muna roƙon Allah ya zaunar da su lafiya. Allah ya tusa mishi haƙuri na ɗaukar nauyin iyalai. Allah ya buɗo mishi ƙofofin alkhairai wanda zai ɗauki nauyin iyalan shi da shi. Allah ya ba su arziki mai yawa. Allahumma ya fattahu ya razaku ya Wahabu, Allahumma rizquhum bi rizqan halalan ɗayyiban.
Sunana Nazifi Abbas Mai Daraja, kuma ni ne sakatare janar na Zumunci Development Forum. To alhamdulillahi, mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan rana. Alal hakika wannan ranar farin ciki ne gare mu, kuma ranar da muke ta tsammani kenan. Jiya kenan aka ɗaura auren Malam Ismail Idris Alfullati tare da amaryarsa Dr. Salma. Hakika muna cikin farin ciki, an yi wannan aure lafiya, kuma gashi yau 10 ga wata a nan masallacin Khalid bin Walid da ke nan jihar Kaduna. An gabatar da muhadara, kuma malamai sun ja hankalinmu gaba ɗaya dangane da al'amarin da ya shafi aure da sauran abubuwa.
Sunana Muhammad Rabi'u Garba Bayala. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. A wannan lokaci lokaci ne da muka daɗe, muka jima muna ta bege, muna ta fatan zuwan shi, kuma mun gode ma Allah da ya kawo mu wannan lokaci na ganin auren ɗan uwanmu Dr. Ismail Idris Alfullati, wanda dama rana ce da muka daɗe muna fatan zuwanta, Allah ya kawo mu gashi kuma an gudanar da aure lafiya, kuma an gudanar da muhadara, muhadara mai ratsa jiki, muhadara mai wato sa shauki da tunani kyakkyawa. Alhamdulillah.
Sunana Mu'azu Rabi'u. To za mu bi auren da Allah ya bada zaman lafiya, Allah ya sa albarka, Allah ya bada zuri'a ɗayyiba.
Sunana Said Abdullahi Kogo. To gaskiya zan bi shi da fatan alkhairi da kuma addu'a Ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya, da kuma shawaran cewar lallai ya san yanzu rayuwa ta canja mai, ba kamar da bane, yanzu akwai nauyi a kan shi. So muna mai fatan alkhairi, kuma Allah ba shi ikon riƙe wannan amana da Allah ya dora mai.
To daga bisani mun garzaya ɓangaren gidan ango, inda muka ji ta bakin dangin ango da wasu daga cikin dangin amarya.
Nana Aisha, ni ƙanwar shi ce. Gaskiya muna farin ciki da wannan ranar sosai. Muna taya shi murna, kuma Allah Ubangiji ya ba su zaman lafiya. Allah ya kare su da sharrin masharrata.
Sunana Aisha Ibrahim, mahaifiya ce a wurin ango. Wallahi ina farin ciki, ina murna, ina kuma mau aure albarka. Allah ya sanya alkhairi, Allah ya zaunar da su lafiya, ya ba su zuri'a ɗayyiba. Bakin da suka zo mana na kusa da na nesa, Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya, muna musu fatan alkhairi.
Sunana Aisha Adamu. Ni dai zan ce Allah ya sanya albarka, ya kuma ba su haƙurin zama, sannan kuma ya kawo 'yan bibbiyu sau da yawa da yawa.
Fatima Alhassan, wannan ango yayana ne, babana ne, garkuwarmu ne ga baki ɗaya, saboda ya ɗaura ni a matakin da ina alfahari da shi a yanzu a rayuwata. Tabbas an ɗaura aure mun shaida, sai dai mu ce Allah Ubangiji ya ba su zaman lafiya, ya kawo zuriya ɗaya, ba ya kawo ƙazantan ɗaki, sannan ya sa musu albarka.
Dai sunana Khadija Idris. A wannan ango gaskiya yayana ne, babban yayana sosai. A wannan ango ai ya tara gayya. Ina mishi fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya kawo zuri'a ɗayi ba, Allah ya kawo da fitina, kuma Allah ya rufa mai asiri duniya da lahira.
To ke baki addu'an yan baya ba ko ke?
A'a, ai dukanmu ne, Allah Ubangiji ya zaba mana mafi alkhairi.
Halima Usman, Allah sanya alkhairi ya kawo ƙazantan ɗaki.
Sunana Shafa'atu Sulaiman, ni ce uwa amarya. To wannan aure Allah ya bada zaman lafiya. Yadda muka kawo miji wannan yarinya amana, Allah ya sa ya riƙe ta amana. Ita ma ta riƙe shi amana. Mun kawo ta gari ba wanda ta sani sai shi. Muna neman alfarma Allah Ubangiji ya sa ya riƙe mana ita lafiya. Yadda muka kawo masa lafiya, Allah ya sa kan mai kuka da komai. Allah ya ba su zaman.
Sunana Hawwa'u, ina musu fatan alkhairi, Allah ya zaunar da su lafiya, Allah kawo zuri'a ɗaiba. Allah zaunar da su lafiya, Allah kaɗai ta fitina auren su.
To daga ƙarshe mun yi nasarar jin ta bakin ango Dr. Ismail Idris Alfullati da amaryarsa Dr. Salma, waɗanda suka nuna farin cikinsu musamman game da wannan aure da aka kulla.
Sunana Salma Isa Abubakar. Ina mai farin ciki da godewa Allah da ya kawo mu wannan rana.
Masha Allah. To menene ƙudurinki a wannan aure da aka yi?
Ƙudurina shine ina so in bi mijina tsakani da Allah, sannan in mishi biyayya.
Mutanen da suka zo taya ku murna, me zaki ce musu?
Ina wa kowa fatan alkhairi, sannan Allah ya mai da kowa gida lafiya.
Dr. Ismail Idris Al-Fullati. To, alhamdulillahi rabbil alamin, yadda nake ji farin cikin baya misaltuwa. To, alhamdulillah, ina gode ma Allah sosai da wannan matsayi da na kawo.
Me ya jawo hankalinka ka zaɓe ta a matsayin abokiyar rayuwarka?
Babban abu lura da gidansu, babban gida ne. In aka ce babban gida, wasu na ɗaukan ko akwai 'yan dubu-dubu. Akwai addini, akwai babba da yayin magana za a ji, so kuma akwai ilimin addinin da na zamani. To wannan shine babban abin da ya ja hankali na zuwa zabanta. Godiya na musamman ga wayanda Allah ya ba su ikon halartar ɗauran aure da kuma suka yi addu'o'i, wasu suka ba da gudunmuwa na ƙarfinsu, iliminsu, dukiyansu, lokacinsu. Godiya na musamman gare su.
To mu dai a nan za mu ce Ubangiji Allah ka albarkaci wannan aure, sannan ka kawo zuriya ɗaya ba. Waɗanda ba su da shi 'yan baya, Ubangiji Allah ka ba su mata da maza masu albarka. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji,